Sakayya, sakayya. Sakayya, sakayya.
Assalamu alaikum. Salim, lafiya?
Ba lafiya ba. Abubuwa da yawa. Me tsakaninki da Kamal?
Makarantar mu ɗaya.
Bayan nan fa?
Musulmi ne ɗan uwana.
Bayan nan fa?
Babu.
Ƙarya kike.
Ni kake ƙaryatawa?
Domin na ji labarin abin da ke tsakaninki da shi, kuma na gamsu da shi, domin na taɓa ganin ki tare da shi. Nabila, saka yadda zaki masoyin mu kenan.
Bai kamata ka ɗauki wannan da wata manufa.
Ƙwarai kuwa haka ne. Bai kamata na ɗauki hakan da wata manufa ba, tunda ke kin san kin ɗauki hakan da wata manufa. Na gode, sai an jima.
Eh, abin da kai min aboki, Allahu za ya min sakayya, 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 sakayya.
Kamal, ni fa na lura fa Malam Adamu kamar san yarinyar ne yake yi Khadija.
Kai dai duk lokacin da aka tsaya da kai sai ka kawo tsegumi akan wani. Dan Malam Adamu yana son Khadija wani abu ne? Ba namiji ba ne shi?
Namiji ne, amma bai kamata a matsayin shi na malami a cikin makarantar nan ya dinga soyayya da ɗaliba a cikin makarantar nan ba. In san ta yake bi ta gidansa mana. Amma sai dinga bibiyanta a cikin makaranta.
Ko da yarinyar nan ma fa shega rawan kai gare ta.
Ni na ji an ce ma fa kamar tana da aljanu.
Ni aljanu ne, kowace mace tana da su.
Ni dai ban da ni.
Wa ya sani, abu a duhu.
A sai sun tashi ake ganewa.
To ka gani?
Ni fa na gaji da tsayuwa wallahi.
Ka sha ana matsalar abin hawa, duk motar da ta zo a cunkushe take. Gashi mun daɗe a nan gurin.
Na ce muku mu bi ta wancan lungu, ci gaba da tafiya.
Ni dai gaskiya ban iya gangara a ƙasa yanzu fa, sai ka ce ma gangara gida a ƙasa.
To me a cikin ido in ban da ruwa?
Wanda ruwa akwai fata mana.
Kin ga Nabila, ki zo mu tafi, muna tafiya a hankali, idan mun samu a gaba sai mu hau. Idan ba mu samu ba, kin ga mun rage tafiya.
Tafiya za ku bani? A to ni ma ɗan bari dai na bi ku, ya na iya.
Ka ce mu gangara gida a ƙafa fa.
Haba Hafiz, kai fa namiji ne, be a man. Ni wannan man shanun nake ji kada ta narke mana a hanya.
Nabilan ce man shanu?
Eh mana.
Mutumin baka da mutunci gaskiya, an dai haka ne.
Gaskiya wannan araren da kike ta miki kyau sosai. Gaskiya bari mu kyau.
Ya kamata. Amma hoton sun yi kyau wallahi.
Wallahi.
Amma mutumina ka canja waya ne ko? Ka hotunan sun yi kyau sosai gaskiya. Da Allah ɗan cire mun ɗayan samu na ɗaurawa a sama mana.
Na cire maka. Ya kamata ni ma na hoto da Fadila.
Ko?
Eh mana. Kai, to ki murmushi mana.
Gaskiya wannan.
Kai, eh ba komai ne. Yawa.
Ciwon zuciya ya kama ni kice magani. Idan babu ke mai suna ni ma babu ni.
Nabila. Nabila. Tunanin me yake yi haka?
Ba komai.
Akwai komai. Domin na kira sunanki har sau uku baki ji ba. Nabila, soyayya tana da wahala. Kamar yadda na taɓa gaya miki a baya, na yi soyayya kuma na sha wahala. Wuyar da bana son ƙara maimaita irinta. Nabila, ki yi soyayya, amma ki bi a hankali. Ko don karatun ki samu ƙarko. Nabila, je ki duba girki a ciki tunda antin naki bata nan.
Waza ta zo ta kalle ni, waza ta zo ta cece ni. Na san da za na samu sukuni, nazarci ayyamin raini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sakayya, sakayya.
Sai yau kika ga daman dawowa?
Yau ɗin ma sa'a aka ci.
To ki koma mana.
Ba da wasa nake ba, da gaske wallahi zan iya komawa.
An ce miki ni wasa nake yi?
Ya Ahmad, na ga kaman baka farin ciki da dawowa na.
Bari ma in gaya wa mama kin dawo. Hello mama, Nabila ta dawo. Eh yanzu.
Nabila?
Mai suna ina ƙaunar ki sakayya, sakayya.
Allah sa da kai ma dai ka bada assignment ɗin nan.
Wallahi ban bayar ba saboda ɗazu na yi busy ne.
Ah, sai ka fi kowa sanin kai malamin na ai.
Wannan haka yake to, amma ina ganin bara in ɗan zaga nan baya saboda ina ci so zan ɗan siyo kati ne.
Ba matsala. Da Allah kai sauri ka dawo.
Ok to ba damuwa.
Yana so kawai kafin a koma aji ina so mu ƙara duba lecturer nan tukuna kafin mu koma aji.
Ok to shikenan.
Sauri ka dawo.
Ok to ba damuwa.
Ai bayan mun gaisa wanda dawo ko daga nan za ka yi doja ne yau. Yi sauri ka dawo da Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Bai kamata ka raina gudun kunkuru ba tun da rana bata faɗi ba.
Ina so ki sani Nabila, duk zafin ruwa, duk tafasarsa, aka aje sa zuwa wani lokaci zai koma na sanyi.
Idan haka ne, me yasa mahauci zai raina kaifin wuƙarsa bayan da ita ya yi aiki har ya kammala aikinsa?
Nabila, ina so ki fito fili, ki faɗa min menene tsakaninki da Kamal.
Kai ne za ka fito fili ka gaya min abin da aka ce ya faru tsakanina ni da Kamal.
Ok? Kina nufin ƙarya ne kenan?
To kai kana nufin gaskiya ne?
Assalamu alaikum. Abokina, na dawo. Ah, me ke faruwa ne? Me ke faruwa ne, Salim?
Ita za ka tambaya.
Nabila, menene ke faruwa?
Wanda ka fara tambaya fara baka amsa.
Haba Salim, Nabila ce fa.
Yaya, tunda abin nan ya faru, sau biyu Aliyu ya taɓa yin magana. Sunansa da ya kira sai ga shi ma yau ma ya ƙara yin magana.
Masha Allah, yau ɗin ya ƙara magana?
Eh.
Dama likitan na ya ce min in dai ya ci gaba da amfani da waɗannan magungunan kamar yadda ya ce, insha Allahu zai dawo daidai har mu ji inda yake. Me ya ce ɗin yau?
Lokacin da nake waya na kira sunan Nabila, sai na ji shi ma ya kira sunan. Da na juya na kalle shi, sai na ga yayi shiru yana kallon wani wuri kamar ita yake gani a wurin.
Ba mamaki a can inda yake akwai mai irin wannan sunan na Nabila.
Ina ganin hakan.
Wallahi ina jin tausayin yaron nan. Ni roƙona ma wannan yaron kar abin ya zo ya ja masa ya samu matsala, ya samu ciwon da zai zama a ƙwaƙwalwar shi na har abada.
Amin dai. Ɗazu mai gyara ma ya zo ya duba shi, ya ce jibi zai dawo ya kwance.
Zai dawo ya kwance?
Eh.
To Allah ya kai mu, Allah ya sa a kwance cikin nasara.
Amin ya Allah.
Allah ya sauke.
Amin.
Wallahi ina jin tausayin yaron nan sosai.
Wallahi abin tausayi ne.
Shi tafiya ba mutuwa ce ba.
Wannan baƙon da na gani fa daga ina? Na ga kana ta bashi kulawa sosai.
Ba mu san daga inda yake ba.
Ba ku san daga inda yake ba kuma kuka ɗauko shi kuka kawo shi cikin gidan nan?
Wata 4 kenan yana cin wannan lalurar. Haɗarin mota suka yi gaba da gaba. Gaba ɗaya 'yan motan sun ƙone. Shi kaɗai ne da wani yaro ba su mutu ba. Muna dawowa daga Gombe muka gan shi, gashi kowa ya watse ya bar shi. Dadi ya ce a ɗauke shi a kai shi asibiti. Muka je daktan ya duba shi, ya ce ya samu damuwa a ƙwaƙwalwarsa. Amma dai idan aka ci kuɗi da yawa zai iya dawowa daidai. Bayan an duba shi muka kamo hanya muka dawo. Gashi ba waya a jikinsa kuma baya iya magana, so ba mu san daga inda yake ba. An zo an ɗauka hotonsa an yi cigiya amma har yanzu ba a samu wanda ya san shi ba.
Gaskiya ne, kuma mai sakayya mai kyau, kuma insha Allahu Allah zai muku sakayya mai kyau.
Insha Allah.
Ba za na bar zuba da hawaye ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni, Umma?
Lafiya lau, Jabir. Jabir, kwana biyu na rabu da ganinka.
Wallahi Umma, na yi tafiya ne jiya da daddare na dawo.
Kaga ka daina tafiya kuma ka daina hawan mota. Saboda mota ita ta yi silar rasa abokinka. Na rasa ɗana, kai ma ka rasa abokinka.
Ki yi haƙuri Umma, ki daina kuka, Aliyu ya rasu, addu'a za mu mai Allah ya sa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a, Jabir.
Ina wuni baba?
Ina gajiya Jabir, yau kai ne a gidan?
Wallahi kuwa ya
Allah sarki. Na san mahaifiyanka tana kuka ne saboda mun rasa ɗan mu Aliyu. Wannan shine abin da ya sanya ta kuka. Kai kuma kakan ɗebe mana kewa da mun ganka sai muga kamar ɗan mu Aliyu Jabir. Sannu. Allah sarki. Sannu Jabir.
Yawa.
Sannu.
Tsaraba ce na kawo miki Umma, gashi. Umma gashi.
Allah ya albarka.
Amma
Allah ma albarka ɗan nan. Allah ma albarka.
sai an jima da.
Allah saka da alkhairi.
Ba za na bar zuba da hawaye ba. Na san da so bai zama laifi ba. Kamar kini na duba har yanzu ban samu ba. Sakayya, sakayya. Sakayya, sakayya, sakayya.
Na mace na zama hawa.
Ah, Jabir, kana gari?
Ina ruwanki da ina gari ko bana gari?
Me ya zafi shi ba wuta ba.
Wannan ya fi wuta zafi ai. Haba Nabila, sakayyar da za ki yi min amincin da ke tsakanina da abokina kenan? Sabida Aliyu baya raye, shi kenan zumuncin mu zai yanke? Yaushe rabona da jin wayarki?
Ko ka san cewa duk inda na ganka Aliyu nake gani? Ko a cikin abokanai ba wanda nake kallo sai Aliyu idan na ganka? Yanzu Aliyu, idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Sai na samu abin da na je nema. Insha Allah zan dawo.
Za ka daɗe kenan.
Nabila, tafiyar Aliyu tana da nasaba da maganar aurenku. Aliyu ba shi da kuɗi, dole zai tafi neman su.
Nabila, zan je Gombe wajen wan mahaifiyata. Insha Allah ba zan daɗe ba zan dawo kamar yadda kike tunani.
To Allah ya tsare, Allah ya dawo min da kai lafiya. Allah ya baka abin da ka je nema.
Amin. Na gode da irin wannan addu'a da kike min.
Allah ya tsare.
Na gode.
Amma baka gari ne? Jabir.
Am?
Lafiya?
Lafiya lau wallahi. Wannan tsaraba ce na zo miki da shi gashi.
Kamar ka san irin turaren da nake so. Gaskiya na gode.
Shi kenan.
Allah saka da alheri, na gode sosai.
Amin amin. To sai an jima ko?
Na gode.
Ki gaishe da su.
Da ba damuwa, sai an jima.
Sakayya, sakayya. Shi tafiya ba mutuwa ce ba.
A ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Na ga baki shirya ba ne.
Shirin me?
Ah, shirin makaranta mana.
Kai ka shirya ne?
Shi sa na biyo miki ai. Na je wajen Sadiq ne, shi ne na ce bari mu biyo miki idan kin shirya sai mu wuce.
Okay.
Nabila, gashi in ji antinki ana ta kiranki a waya.
Kaga sai kiran nan ban Nabila nake ko ina ta sa wayanta ba ta ɗaga ba, kaga har ya yanke.
Ikon Allah, kuma gashi lokacin makaranta ya yi. Wataƙila ta shiga wanka ne, amma mu ƙarasa gidan nasu ƙila mu tarar ta shirya.
Shikenan mu je. Amma ka san mene abokina?
A'a, sai ka faɗa.
Duk ranar da na ƙara ganin gayan nan kama ko na ji labarin an ƙara ganin shi sun tsaya tare da Nabila, wallahi sai na ci uwarsa.
Eh, gaskiya hakan ya kamata, don lallai ya ci a ce wannan gayen ya ci uwarsa don uban shi.
Tare shi na san me zan yi, mu ƙarasa wajen ta kawai.
Ok, to shi kenan, ba damuwa.
Akwai ma assignment ɗinta ma na jiya ma bata kata ba amma ya damu.
Ok to.
Sakayya, sakayya.